سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Ba domin lokaci ya tafi ba, muna da manya-manyan baki waɗanda ya kamata a ba kowanensu ko da minti 2 ya yi, kuma ina ganin don Allah in za a yi haƙuri za mu ba su dama, kamar shi kwamishinan lamuran addini da kuma malaminmu Malam Ahmad Kanoma, su ɗan yi kalmomi ko da minti 2. Bari mu fara da
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, shugabanni da dukkan mahalarta, musamman makaranta Alƙur'ani mai girma, ina gabatar da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan ni'ima da ya mana da kuma girmama Alƙur'ani mai girma da aka yi a wannan jiha tamu a lokutan da aka gabatar da wannan musabaka, da kuma Allah ya tsayar da mutane waɗanda suke tsaye a kan hidimar wannan littafi nashi. Sannan abin na biyu, muna ƙara kira gare mu baki ɗaya mu kula da Alƙur'ani, mu kula da makaranta Alƙur'ani, musamman kahin makaranta Alƙur'ani masu karantar da Alƙur'ani mai girma. Duka wannan baiwa da aka samu albarkan malaman nan da suka tsaya suka kafe dugadugansu tun daga alifun ba'un, tun daga ba sin mim ara, suka karantar da ɗalibai har zuwa sauka, har zuwa haddacewa, da kuma iyaye waɗanda suka yi tsaye wajen tura 'ya'yansu makarantu. In ba don wannan ba, da ba a samu wannan baiwa ba. Sannan na ƙarshe, in ba don kahewar dugadugai na masu shirya ita wannan musabaka ba, tun daga matsayin ƙasa har matsayin jiha har kwamitinmu na musabaka da ma'aikatan kula, in ba don wannan ba, da ba a samu irin wannan baiwa ba. Domin kullum a Musulunci bil imtihani yukramu rajulu aw yuhan. Kowa na iya cewa ya sani, amma baka tabbata ka sani ba sai ka zauna gaban waɗanda na sani su gyara maka, su ce ya yi daidai, su ce bai yi daidai ba. Daga ƙarshe, roƙonmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan cibiya wadda aka ƙoƙarin assasawa a wannan jiha, Allah ya gwada mana a assasa ta. Za mu yi farin ciki ƙwarai da gaske. A matsayin jihar Zamfara gaba-gaba muke akan komi na addini. Gwamnatin jihar Zamfara gaba-gaba take akan al'amuran addini. To a ga cewa an samu wannan cibiya ƙasaitatta game da abin da ya shafi sha'anin kulawa da musabaka Alƙur'ani. Muna amfani da wannan dama mu roƙi Allah ya ba mu aminci. Allah ya ba mu aminci. A lokacin da muke zanna nan cikin aminci, 'yan uwanmu suna can da yawa ba su cikin jin daɗin rayuwa. Allah ka ba mu aminci. Waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ka fitar da su. Waɗanda suka shiga a wajen taimakawa a wannan, Allah saka musu alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اهتدى بهديهم ودعا بدعوتهم واستن بسنتهم وسار على نهجهم إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا وزدنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وجعلنا من المخلصين. أما بعد، Da dukkan girmamawa zuwa ga dukkan waɗanda Allah ya girmama da wannan littafi mai girma Alƙur'ani, musamman alƙalai na wannan musabaka da 'yan takara da ko'odinotoci da wannan kwamiti mai jagoranta gudanar da wannan musabaka a kowane lokaci a cikin wannan jiha, da manya-manya malaman da suka yi tarbiyyar ɗalibai har Allah ya sa aka ɗebo su suka halarta wannan musabaka, da iyaye da 'yan uwa da suka ba da dama da ɗaukar ɗawainiyar ɗalibai maza da mata har Allah ya kawo mu a wannan munasaba, da duk waɗanda ke cikin wannan haraka ta gudanar da wannan musabaka tun farkon farawa har zuwa yanzu da muke nan, ina muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban abin da zan faɗa yana tsokaci ne akan abubuwa guda uku. Abu na farko, ina kira ga duk waɗanda Allah ya wa baiwa da Alƙur'ani suka hardace, suka samu girma da ƙima da daraja a wannan duniya, su yi ƙoƙari su zama halayensu da ɗabi'unsu da mu'amalolinsu suna gudana daidai da koyarwar Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda ya tabbata a cikin sunna, an tambayi na Aisha radiyallahu ta'ala anha, yaya halaye da ɗabi'un manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suke? Ta ba da amsar cewa khuluquhul Qur'an, halayen manzon Allah, ɗabi'un manzon Allah, mu'amalolin manzon Allah gaba ɗaya su ne ɗungurungun littafin Allah mai girma Alƙur'ani. To sai mu auna da mu yanzu, da ku alƙalai, da ku 'yan takara, da ku malamai, da 'yan kwamiti, da uwaye, da jagorori, da sauran duk masu ɗawainiya don wannan hidima ta Alƙur'ani. Halayenmu daidai suke da Alƙur'ani ko akwai buƙatar mu gyara? Da wannan ina kira ga dukkanin al'ummar musulmi gaba ɗaya mu yi ƙoƙari mu siffantu da halaye na littafin Allah mai girma Alƙur'ani. Abu na biyu, ina kira ga duk waɗansu musulmi a wannan jiha da arewa da Najeriya gaba ɗaya, wajibi ne mu girmama Alƙur'ani, mu girmama masu Alƙur'ani, mu darajanta kowace irin hidima ta Alƙur'ani. Kamata ya yi taro irin wannan ya zama shi ne mafi ɗaukaka, mafi girma, mafi bunƙasa, a samu dukkan manyan al'umma gaba ɗaya cinjim mun zo mun ba da goyon baya da lokutanmu da dukiyanmu da mulkinmu da ilminmu da tsufanmu da ƙurciyanmu da komi namu don ba da goyon baya ga wannan littafi mai girma Alƙur'ani da masu gudanar da jarrabawa gare shi Alƙur'ani da sauran bayan Allah da sun kai ƙoƙarin takara ga wannan munasaba. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, khairukum afdalukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wanda ya fi ku mafificin ku duk gaba ɗayan ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya fi ku, wanda an mafifici daga cikin ku, afdalukum mafificin darajar ku gaba ɗayan ku, shine wanda ya tara sifofi biyu. Ta'allama alqur'ana, ya nemi ilimin alqur'ani, ya wahala, ya koya, ya samu, ya gane, ya ɗaukaka, ya girmama. Sifa ta biyu, wa 'allama, ya koyar, ya sanar. Ashe dukkan sarautar da a gare ka, dukkan mulkin da a gare ka, dukkan kuɗin da a gare ka, duk ilimin da a gare ka, duk 'ya'yan da a gare ku, duk wata daraja da a gare ku, to manzon Allah ya yi hukunci waɗanda sun kai kowa daraja da fifiko su ne ma'abuta Alƙur'ani. Don haka muna kira ga jama'ar musulmi lalle su bar tambaɗi, su dawo su girmama Alƙur'ani, su haɗa kai, mu haɗu gaba ɗaya mu girmama Alƙur'ani don mu tsira tare mu samu daraja Alƙur'ani. Allah ya ba mu iko yin haka. Magana ta uku wadda ta ƙarshe, ina amfani da wannan dama in yi kira ga al'umma gaba ɗaya mu zabura ga addu'o'i Da roƙon Allah Ubangiji ta'ala ya tabbatar da nasara ga 'yan takararmu su canye a wannan shekara kamar wadda mun ka canye shekarar da ta gabata. Don haka da uwaye da malamai da al'umma da shugabanni, kowa da kowa a zabura a yi ta addu'o'i, a yi ta roƙon Allah, Allah ya ba tawaganmu nasara. Allah ya ba su nasara. Allah ya ba su nasara. Jawabi na ƙarshe, ina fata, ina addu'a Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi, ya sa wannan shine dalilin mu shige aljanna ba tare da wahala ba, ba tare da jidali ba. Amma ko an yi bayani ba kowa ka ganewa ba sai masu imani. Allahumma ja'alna gare ku an ka ji a fara waɗani. To da wannan nake godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah.